ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، yau Litinin 23 ga watan Ramadan, 24, 24 ga watan Ramadan, bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam da shekara 1443, wanda ya yi daidai da 25 ga watan huɗu shekara ta 2022. Muna ci gaba da darasinmu na tafsirin Alƙur'ani mai girma, wanda wannan shine darasi na 24 a cikin jerin waɗannan darussa. Wannan yana tambayar cewa don Allah menene hukuncin mai yin sujjada yana ɗaga ƙafarsa sama? Asali sujjada ana yin ta akan gaɓoɓi guda bakwai, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya faɗa a hadisin Bukhari da Muslim, ya ce umirtu an asjuda ala sab'ati a'zam. An umarce ni in rinƙa yin sujjada akan gaɓoɓi guda bakwai. Gaba ta farko shine fuska, hanci da goshi, shine gaba ta farko. Na biyu kuma shine tafukan hannu guda biyu, uku kenan, sannan gwiwoyi guda biyu, biyar kenan, sannan ƙafafuwa guda biyu, bakwai kenan. Wayannan su ne gaɓoɓi da manzon Allah ya ce an umarce ni in rinƙa yin sujjada a kansu. To kenan idan mutum ya yi sujjada babu ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓin, sujjadar shi ba ta yi ba. Shi yasa da yawa jumhur na malamai suka tafi akan cewa wanda ya yi sujjada ba ɗaya daga cikin waɗannan gaɓoɓin, sujjadar shi ba ta yi ba. Da haka sujjadar shi ta lalace. In sujjada ta lalace, sallah kuma babu ita kenan. Bambancin shine wanda ya yi a kai wata larura ko wani uzuri ya sa ya ɗaga wani daga cikin gaɓoɓin. Misali, ya yi sujjada sai wani abu ya same shi ko ƙaiƙayi ya same shi, ya ɗaga hannun shi ɗaya, tafin hannun shi daga sujjadar ya tsotsa ko ya kawar da wani abu. Wannan ba za a ce sujjadar shi ta ɓaci ba, saboda uzuri da dalili. Ko wani abu ya taɓa ƙafar shi ya ɗaga ƙafar shi ya mayar, wannan ba za a ce sujjadar shi ta ɓaci ba. Amma ne dai sun tafi akan in ya ɗaga waɗannan gaɓoɓin na farko, goshi da hanci, in ya ɗaga su, sujjada ta tashi, sujjada ta ɓaci kenan. Da haka idan ya ɗaga wasu daga ciki wanda ba wannan ba, shine idan akwai uzuri da dalili, suka ce sujjada shi ba ta ɓaci ba, ya dai aikata abin da yake laifi ne. Da haka dole ne mutum in yi sujjada ya zama ƙafar shi tana ƙasa, ba wai ya ɗaga ƙafar shi ba. Kuma abu yadda ake sawa, ana sa cikin yatsun ƙafa ne, yatsun ƙafan cikinsu daga tafin ƙafan shi ake sawa a ƙasa, a lanƙwashe yatsun su ma su fuskanci alƙibla, ba wai kan yatsun ake kafawa a ƙasa ba. Ana sa cikin yatsun ne suka danna ƙasa, su kuma yatsun su lanƙwasa su kalli alƙibla su ma. To haka ake sa su a sujjada. Da haka mutum yana sawa a tsaye ne, yana cake su a tsaye, shi ne yake samun damar da zai rinka ɗaga su, yana ɗaga ƙafar yana wasa da ita.
Wannan ya ce, menene hukuncin mai ambatan Allah Allahu Akbar so uku ko huɗu yayin da zai yi ruku'i ko sujjada a maimakon so ɗaya? Mana yana yin kabbara sama da ɗaya kenan wurin ruku'u ko sujjada. Idan a kabbarar harama ne, ya ɓata kabbara ke. Idan kuma a cikin sallah ne ya zo ya yi kabbara sama da ɗaya, ya yi ƙari a cikin sallah, ya yi ƙari kenan. Sujjada ba'adi ta kama shi, sujjada ba'adi ta kama shi. Sai dai idan shakkak ne shi, muwaswis ne, to wannan sai ya koma hukuncin mai waswasi, wannan kuma hukunci ne daban. Wanda dama shi kullum a shakka yake da waswasi, zai yi kabbara kuma ya koma yana zaton ko dai bai yi ba, ya sake, ya sake, ya ƙara shakka ko dai bai ƙara yin kabbara ba, haka zai ta yin kabbara yana maimaitawa. To wannan ciwo ne, marad ne daban, wanda hukuncin shi daban. Amma haka kawai mutum ya kabbara sama da ɗaya a cikin ruku'u ko sujjada ko wani abu makamancin haka, to wannan yayi ƙari a cikin sallah, sujjada ba'da salam ta kama shi. In da gangan kuma yake yi, wannan alama ce ta cewa yana wasa da sallah, wanda kuma wasa da sallah izgili ne da addini, izgili ga addini kuma ridda ne. Da haka inda gangan ne haka kawai yake yi da gangan, to wannan zai zama ya ɗauki hukuncin izgili ga addini. Da haka wanda ya izgili ga addini kuma ya yi ridda. Wannan ya ce, shin za a iya yi wa mai sallar nafila ƙabali ko ba'adi yayin da aka samu kuskuren yin hakan a cikin sallah? Ana an samu kuskure a sallar nafila za a yi ƙabali, ana yin ƙabali da ba'adi a sallar nafila kamar yadda ake yi a sallar farilla. Da haka da sallar nafila da sallar farilla a hukuncin ƙabali da ba'adi duk ɗaya ne. An yi ragi a nafila za a yi sujjada ƙabli, in an yi ƙari za a yi sujjada ba'adi. Illa dai akwai ahwal wanda yake nafila tana shan bamban da farilla a waɗansu wurare. Kamar wanda yake sallar nafila ya raka'a biyu sai ya miƙe, ya raka'a biyu sai ya miƙe, me zai yi? Sai ya ciko wasu biyun a kai. Nafila, tunda ana yin nafila raka'a biyu, ana yin raka'a huɗu, ana yin raka'a shida. Da haka sai ya mai da ita raka'a shi kenan. Wanda ya ce, menene hukuncin namijin da ya jinkirta sallah sakamakon ba shi da tsarki? Wane irin rashin tsarki ne? Domin shari'a ba wani rashin tsarki da ta ba da damar jinkirta sallah a kai, kowanne ne. Idan alwala ce, bai da ruwan da zai yi alwala, an ba shi taimama da zai yi a maimakon alwala. Idan kuma wanka ne shi ma ya kama shi, kuma bai da ruwan da zai yi wanka, shi ma an ba shi taimama. Yadda zai yi taimama in bai samu ruwan alwala ba, haka zai yi taimama in bai samu ruwan wanka ba. Da haka taimama matsayinta ɗaya da wanka da alwala, dukan an rasa ruwa taimama ake musu, kuma taimama duka iri ɗaya ce, ba bambanci. Da haka ba wani dalili da zai sa mutum ya ce saboda bai da tsarki bai yi sallah ba. Da haka in tsarkin na alwala ne, taimama na nan bai da ruwa. In tsarkin na wanka ne, shi ma taimama tana nan in babu ruwa. Menene hukuncin jin waƙa a musulunci? Waƙa haramun ne gaba ɗaya, ko kuma akwai irin wanda musulunci ya kamata ya ji, musulmi ya kamata ya ji?
Waƙa ka ce ba kiɗa ba. Kiɗa daban, waƙa daban. Babu alaƙa tsakanin kiɗa da waƙa a hukunci, sai dai an haɗa su su ɗauki wani hukunci daban. Da haka hukuncin kiɗa daban, hukuncin waƙa daban. Kiɗa asali a shari'a haramun ne, sauraren shi haramun ne, da haka bai da wani ba wata matsala a kan shi. Waƙa kuma, ai waƙa haka kawai, waƙa ta baki wadda babu kiɗa, shari'a ta ba da ƙa'ida: hasanuhu hasan wa sayyi'uhu sayyi. Magana kamar hukuncin magana ne, haka waƙa take. Idan ka yi magana mai kyau, hukuncin magana mai kyau, to haka waƙar ita ma take. In an faɗi maganganu masu kyau a ciki, tana da hukuncin magana mai kyau. In an faɗi maganganu marasa kyau a ciki, tana da hukuncin magana mara kyau. Da haka da waƙa da magana duka hukuncinsu ɗaya. Ana kallon meye a ciki ne, me aka faɗa a cikin waƙar. Shin an faɗi maganganu masu kyau ko an faɗi maganganu marasa kyau, munanan maganganu? An yi maganganun da suka dace da shari'a ko an yi maganganun da ba su dace da shari'a ba? To wannan shine hukuncin waƙa. Amma idan aka ɗauko kiɗa aka sa mata, ko da ita waƙar mai kyau ce, ko da waƙar ba haramun ba ce, mai kyau ce a shari'a, sai aka ɗora mata kiɗa, to wannan kiɗan ya mai da ita, saurarenta da wannan kiɗan ya zama haramun, saboda sauraren kiɗan haramun ne. Da haka ba a cakuɗa tsakanin hukuncin waƙa da wani in ya ce menene hukuncin waƙa, aka ce waƙa ta halatta, to shi a wurin shi kiɗa da waƙa yake magana. To ba wannan ne ake magana ba. Da haka waƙa da za a zo a yi waƙoƙi, a yi waƙoƙi na addini, a yi waƙoƙi na koyar da wasu abubuwa na shari'a, a yi waƙoƙi na yaban Allah ko yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka dace da shari'a, ba su saba ma wani abu na shari'a ba, to wannan babu laifi in mutum ya saurara ya ji. Shari'a ba ta hana wannan ba. Mawaƙa da suka yi waƙa na shari'a sun yi waƙa a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Manzon Allah ya ce ma Hassan ibn Thabit, "Uhjuhum wa ruhul qudus ma'ak." Ka mayar musu da martani, ka kai musu hari, mala'ika Jibril yana tare da kai. Kai harin da yake kai musu shine yana kai musu hari ne da waƙa, yana rama zamban da suke yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Daka wannan abu ne wanda ya tabbata, ya zama shari'a bata kore shi ba. Illa wani zai zo yayi waƙa da sunan shari'a, sai waƙar ayyaban annabi ne, ayyaban kaza ne. A'a, za a kalli meye a ciki, menene aka faɗa a cikin wannan maganganun, ya dace da shari'a ko ya saba ma shari'a. Ko da yaban manzon Allah ka zo kana yi, ka zo da abin da ya saba ma shari'a a ciki, wannan waƙar ta zama haramun, ta zama ta saba ma shari'a. Kamar yadda da yawa waƙoƙin da ake yi da sunan yaban annabi suke cin karo da abin da shari'a ta tabbatar. Ana kawo maganganu ana dangantawa ga manzon Allah, wasu keta alfarmar manzon Allah ne, wasu kuma maganar shiga haƙƙin Allah ne, a danganta manzon Allah da wannan haƙƙin wanda ba wanda za a danganta wannan in ba Allah ba, da sunan yaban annabi. To wannan duka ya tashi daga matsayin abin da ya halatta ya koma abin da ya haramta. Saboda me? Saboda saƙon da abin da aka yi waƙan yake ɗauke da shi. Da aka waƙa, mujarradin waƙa kawai wadda ba wani abu na saƙo, ba haramun bace. Amma ka saurari Alƙur'ani ya fi ka saurare ta so dubu. Ko da ta shari'ar ce, ko da ta addinin ce, ka saurari Alƙur'ani ba za ka haɗa shi da sauraron waƙa ba, ballantana kuma kiɗa. Shi yasa Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala yake cewa za ka samu mutum gwargwadon yadda yake sauraron waƙa da kiɗa, to gwargwadon yadda nisan sauraron shi da Alƙur'ani yake kasancewa. Kuma wannan a waƙi'i yake.
Gwargwadon yanda ya fi sauraron kiɗa da waƙa, gwargwadon yanda zai fi nisa da sauraron Alƙur'ani. Shekul Islam Ibn Taymiyyah yana cewa yanda kake jin daɗin kiɗa da waƙa, gwargwadon yanda ake ɗeba daɗin sauraron Alƙur'ani a cikin zuciyarka. Shi yasa ba zai taɓa yiwuwa wanda kiɗa da waƙa sauraron su yake mai daɗi, ya ji kuma yana kunna Alƙur'ani yana jin daɗin ɗanɗanon Alƙur'anin da ake ji in ana sauraron Alƙur'ani. Ya ce wannan ƙur'anin Allah ne, wancan kuma ƙur'anin shaiɗan ne. Daka ba sa haɗuwa, jin daɗin ɗanɗanonsu baya haɗuwa a cikin zuciyar mutum a lokaci ɗaya. Ko dai wancan ya zama yana maka daɗi ƙur'anin Allah, ko kuma wancan ƙur'anin shaiɗan ya zama shi yake maka daɗi. Ɗayan biyu zai zama ɗaya ya kori ɗaya a cikin zuciyar mutum. Shi yasa duk abin da zai iya zaman ma zuciyarka irin wannan tasirin, to nisantar shi shine yafi. Ba wai da haka nan da wasa maƙiya addini suke yaɗa mana kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe a cikin al'umma ba, saboda sun san irin tasirin da yake da shi wurin cire ma al'umma ɗanɗanon sauraron Alƙur'ani. Shi yasa za ka samu ga tashoshi na iri-iri, ko ina ka buɗe FM ne wanda za a wai nishaɗantar da kai, a sanya maka kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe iri-iri. Wuni kana da abin da za ka saurara na kaɗe-kaɗe da waƙe-waƙe. Wataƙila ma na musulmi ne tashoshin, amma Alƙur'ani bai da awa 2 ko 3 cikakke wanda za a sa. Kiɗa da waƙa a kyauta, Alƙur'ani kuma ana neman wa zai ɗauki nauyi ya ba da kuɗi a sa a saurari Alƙur'ani. Amma in kiɗa da waƙa ne tun daga safe har dare za a wuni ana sama kana sauraro a kyauta. Saboda me? Saboda wannan harka ce wadda za a nesantar da kai da Allah, za a ɓatar da kai, hidima ce wadda za a yi ma shedan a lalata ka. Wancan kuma da za a amfane ka, to wannan sai dai da kuɗi, ba dai haka nan a kyauta ba. Allah maɗaukakin sarki ya kyauta. Muna cikin suratul Qamar. Darasin da ya gabata mun tsaya akan aya ta 48. Za mu tashi akan aya ta 49.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا كل شيء خلقناه بقدر، وما أمرنا إلا واحدة كلمح بالبصر.
Na'am. Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya gabata a darasin da ya wuce, ya saukar da waɗannan ayoyin yawma yushamuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar, kamar yadda ya zo a cikin sahih na Imam Muslim cewa mushrikan Larabawa sun zo suna jayayya da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam akan mas'alar ƙaddara. Sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyin yawma yushabuna fin nari ala wujuhihim dhuqu massa saqar inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Mana ranar da za a ja su akan fuskokinsu a cikin wutar jahannama, ana faɗa musu ana cewa zuqu massa saqar, ku ɗanɗani ƙunar wutar saƙar. Sai Allah ya ce inna lallai mu, in ji Allah, kulla shay'in, komai da ka sani, khalaqnahu biqadar, mun halicce shi ne da ƙaddara. Duk wani abu da ka sani sai da Allah ya ƙaddara wannan abin zai kasance da yadda zai kasance tun kafin ya halicci abin. Shine inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Kamar yadda ya zo a hadisin Abdullah ibn Amr ibn al-As a cikin Sahihu Muslim, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa qaddara Allahu maqadir al-khalaiq qabla an yakhluqa as-samawati wal arda bi 50,000 sana wa kana arshuhu 'ala al-ma. Manzon Allah ya ce Allah ya kaddara dukkanin abin da zai faru a cikin halittu gaba ɗaya kafin ya halicci sama da ƙasa da shekara 50,000. Sai bayan an kaddara komai, an tsara duk abin da zai faru, bayan shekara 50,000 sannan aka halicci sama da ƙasa.
Da haka Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Shine ma'anar allazi khalaqa fasawwa wallazi qaddara fahada. Allah shine ya kaddara duk wani abu na halittu, kuma ya shiryar da kowace halitta zuwa ga abin da aka kaddara mata, aka tsara mata za ta rinka tafiya akai. Da haka Allah ya riga ya tsara komai, ya kuma kaddara komai. Wannan kuma ba shi yake nuna cewa mutum ya tsaya ya aikata abin da ya ga dama ba, saboda Allah ya riga ya kaddara komai. A ba haka ba ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam cewa yayi i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Manzon Allah ya ce ku yi aiki kawai, kowa ya tashi yayi aiki, domin kowa za a sauƙaƙe mai hanyar da aka halicce shi domin ita. Wanda aka halicce shi domin aljanna, za a sauƙaƙe mai hanyar aljanna. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Wanda aka halicce shi kuma domin wuta, za a sauƙaƙe mai hanyar wuta. Fa amma man bakhila wastaghna wa kadzdzaba bil husna fasanuyassiruhu lil usra. Da haka alama ce take nunawa, alama ce take nuna cewa Allah ya ƙaddara ma bawa aljanna, shine Allah ya sauƙaƙe mai hanyar aikin aljanna ɗin. Ya zama duk wani aiki na aljanna yana mai sauƙi, yana tsayuwa akan aikata shi, baya jin damuwa da kunci akan duk wani aiki na aljanna. To Allah ya sauƙaƙe mai wannan hanyar kenan. Alama ce ta cewa Allah ya ƙaddara mutum a 'yan wuta, shine Allah ya sauƙaƙe mai hanyar wuta. Ya zama duk wani aiki na saƙo, duk wani aiki da zai kai bawa zuwa wuta, sai ya zama cikin sauƙi yake zo mai. Da ya sa hannu a harkar sai kaga abin na ta tafiya. Duk wani abu wanda yake na hanyar cin haramun da zalunci da cuta da ha'inci, sai kaga da ya zo al'amura suna ta tafiya. Amma wani da ya shigo hanyar sai kaga komai ya cushe mai, al'amura sun cakuɗe, ya kasa samun nasara. Jarabawa ɗaya zai yi sai ya shiga hannu, sai ya kasa samun nasara a kai. Allah bai sauƙaƙe mai wannan mummunar hanyar ba. Amma wani yana nan hanyar cikin sauƙi, yayi ta yi, ba a kama shi, baya samun matsala, baya samun komai, yayi ta tafiya a cikin rayuwar shi a wannan harkar. Fasanuyassiruhu lil usra kenan, za mu sauƙaƙe mai mummunar hanya mai tsanani. Wani kuma yana nan yana ta harka ta aljanna, baya jin damuwa. Kai kana gefe kana tausaya mai, shi kuma bai jin komai akan wannan, daɗi ma yake ji, farin ciki yake ji, zuciyar shi annashuwa take ji akan wannan aikin da yake aikatawa. Saboda me? Saboda Allah ya sauƙaƙe mai wannan hanyar. Wani da ya zo ya shiga hanyar sai ya ji ƙunci. Hanyoyin aljanna da yawa, wani da ya shiga ba zai iya ba. Ga karatun Alƙur'ani nan, ga haddace Ƙur'anin kanshi. Wani da ya zo sai Allah ya sauƙaƙa mai al'amuran, yana da wahalar da komai, amma Allah ya sanya mai jurewa da sauƙin al'amarin, ya yi ta tafiya. Wani kuma da ya shigo sai ya ji kai, wannan ba zai yiwu ba, wannan ba irin namu ba ne, wannan sai ‘yan baiwa su za su iya, sai ya janye shi kenan. Hanyar aljannar sai ta rinƙa zama mai da tsauri da wahala, bai jin daɗi. Wani zai tashi cikin dare ya yi ƙiyamun laili, ya yi sallah, ya yi karatun Alƙur'ani, ya yi ayyuka na alkhairi masu yawa, duk da cewa da ranan yana da abubuwan yi, yana da kaza, amma wani yana nan shi ka ina an gaji, an yi abubuwa, kuma da daddaren nan ba zai yiwu ba, sai ya ɗauka kawai wannan wahala ce, ba zai iya ba, ba zai zo mai da sauƙi ba, hanyar aljanna ba a sauƙaƙe mai ita ba. Da haka wannan alamomi ne wanda suke nuna cewa kowa yana iya gane irin ƙaddarar da Allah ya ƙaddara mai a rayuwa. Wani a wannan daren yana nan ya tashi ya tafi, yana tafiya, sata zai tafi a cikin daren. Yana sane cewa komai zai iya faruwa, za a iya kashe shi, za a iya harbe shi, amma duk ba zai damu da wannan ba. Yana ganin wannan ya fi mai sauƙi, zai fita ya tafi ya je ya yi satar, ya yi komai, ya ta wannan harka a wannan yanayin. Amma inda za a ce ya zo ya tsaya minti 30 ya yi ƙiyamun laili da daddare, ba zai iya ba, wahalar abin zai mai.
Fasanuyassiruhu lil usra kenan. Kowa da irin yadda aka sauƙaƙe mai, yadda aka hore mai. Daka Allah ya riga ya ƙaddara komai, ya tsara komai. Inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, sai dai alamomi. Daka Allah madaukakin sarki yana gudanar da bayi ne a irin tsarin shi da yanayin da ya ga dama da yadda ya so, kuma ba wanda ya isa ya canza wannan tsarin da wannan ƙaddara. Wani zai rayu rayuwa wadda take mummuna a tsawon rayuwar shi gaba ɗaya, sai ƙarshen rayuwar ta zo, sai Allah ya mai tawfiƙi, sai ya canza rayuwa. Hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira fayasbiqu alaihi alkitab fayamalu bi amali ahli aljanna. Sai kaga ya cika da kyakkyawar cikawa. Wani kuma zai zo da abubuwan da yake aikatawa a zahiri na alkhairi ne, kamar yadda ya zo a riwayar hadisin fi ma yabdu lin-nas, wa inna ahadakum la ya'malu bi amali ahli aljannati fi ma yabdu lin-nas. Zai rinka aiki irin na 'yan aljanna a zahiri yanda mutane suke gani, amma Allahu a'lamu bis sara'ir, Allah ne ya san meye a zuciyar. Daga ƙarshe kuma sai ya zo ƙarshe, fa yasbiqu alaihi alkitab, wannan abin da aka rubuta mai a ƙaddara din sai ya juya, sai ƙaddara sai ta tabbata akan shi. Saboda tabbatar da cewa inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, komai mun halicce shi ne da ƙaddara, kuma ƙaddarar bata ba wanda ya isa ya canza ta, ba wanda ya isa ya gyara wani abu. Haka Allah ya tsara, haka ya rubuta kafin halittar sama da ƙasa da shekara 50,000, haka yake a rubuta a lauhil mahfuz. Da haka ba abin da zai iya canzawa. Da haka a nan Allah yake tabbatar da cewa lallai komai ya halicce shi ne da ƙaddara. Wa khalaqa kulla shay'in faqaddarahu taqdira, shine ya halicci komai kuma ya ƙaddara shi ƙaddarawa. Komai a ƙaddara yake, a tsare yake. Wane zai rayu kwana kaza, wane zai rayu awa kaza, wane zai rayu akan aiki kaza, wane zai rayu akan aiki kaza, wane ma zai rayu a mahaifa ne kawai, ba zai rayu a duniya ba. Kowa da yadda Allah ya tsara. Wane arziki zai yi, wane talauci zai yi, wane wahala zai sha a rayuwar duniya, wane kuma daɗi zai ji a rayuwar duniya. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya ƙaddara. Ko kana so ko baka so, ko kana son yanda Allah ya ƙaddara wani ko baka so, to dole dai ka haƙura, haka zai gudana. Yadda kaga rana tana fitowa ta faɗi, ba wanda ya isa ya canza, to haka kuma rayuwar halittu gaba ɗaya haka take gudana, ba wanda ya isa ya canza rayuwar wani, ba wanda ya isa ya canza ƙaddarar wani. Shi yasa ma manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa inna ruhal qudus nafatha fi raw'i anna nafsan lan tamuta hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha fattaqullaha wa ajmilu fi talab. Manzo Allah ya ce mala'ika ya kimsa min a cikin zuciyata cewa Allah ya riga ya tabbatar da cewa ba wani rai da zai mutu sai ya cika ajalin shi da arzikin shi. Duk abin da Allah ya kaddara zaka samu na arziki, ba za ka taɓa mutuwa ba sai ka same shi. Haka kuma duk abin da Allah ya kaddara na ajalinka, ba za ka iya tsallake shi ba koda da saƙon ɗaya. Sai manzo Allah ya ce to ku ji tsoron Allah, ku kyautata hanyar neman arzikinku. Ana duk yadda ka kai ga bugawa, ba za ka iya tsallake iya wannan abin da Allah ya kaddara ba. Da haka ba a zafin nema baya kawo mu samu. Bin Allah shine yake tsarkake abin da zaka samu din, ya zama mai albarka, ya zama mai kyau. Amma za ka yi duk yadda ka yi ɗin, ka bi ta saɓan Allah, ka bi ta zunubi, amma ba za ka iya tsallake abin da yake rubuce na wannan arzikin naka ba. Sannan kuma za ka haɗu da Allah akan yadda kai ka samu da kuma yadda kai ka kashe. Da haka dole mutum ya yi imani da ƙaddarar da Allah Maɗaukakin sarki ya ƙaddara, da rukunnan imani da ƙaddara ɗin guda huɗu, wanda sai da su ne imani da ƙaddara yake cika. Ilmun kitabatu maulana mashi'atuhu wa khalquhu wa huwa ijadun wa takwinu. Ka tabbatar da cewa Allah ya san komai shine rukunin farko na imani da ƙaddara.
Ba abin da Allah bai sani ba. Kafin abin ma ya faru, Allah ya riga ya rubuta shi kamar yadda ya gabata da shekara 50,000. Da haka komai Allah yana sane da shi. Shine abu na farko. Abu na biyu kuma kitaba, ka yadda Allah ya rubuta komai, yana rubuce. Wa kulla shay'in ahsaynahu kitaba. Da haka komai yana rubuta a Lauhil Mahfuz. Duk abin da kaga ya faru akwai shi a rubuce. Duk abin da kaga bai faru ba, to ba shi a rubuta a Lauhil Mahfuz. To wannan dole kai imani da wannan kafin imaninka da kaddara ya cika. Sannan abu na uku shine mashi'ar Allah. Duk abin da ya faru da ganin dama Allah yake faruwa. In Allah bai ga dama ba, ba zai faru ba. Imanin mai imani ganin dama Allah yayi ai imanin akai. Kafircin mai kafirci sai da Allah ya ga dama sannan akai kafircin. In bai ga dama ba, ba abin da zai faru. Domin ba abin da yake yiwuwa sai da ganin damar shi. La yakunu fi mulkihi ma la yuri. Ba abin da bai ga dama ba da zai iya faruwa a mulkin shi. Mulkin Allah ya fi ƙarfin wani abu ya faru ba tare da ganin damar shi ba. Da haka duk abin da ya faru da ganin damar Allah ya faru. Sannan abu na huɗu na rukunan imani da ƙaddara shine duk abin da zai faru sai Allah ya halicce shi yake faruwa. Allah maɗaukacin sarki ya san za ka yi magana a yanzu, ya kuma rubuta a Lauhil Mahfuz za ka yi magana a lokaci kaza, za ka faɗi kaza. Sannan kuma ya ga damar yanzu ka yi maganar. Da ya ga dama ka yi maganar, sai ya halicci maganar sai ka yi. In bai halicci maganar ba, ba za ka yi ba. Allah ya ga damar za ka zauna a wuri kaza, ya sani kuma ya rubuta a Lauhil Mahfuz. Kuma ya ga damar ka zo ka zauna ɗin, sai ya halicci zaman sannan za ka zauna. In bai halicci zaman ba, ba za ka iya zama ba. Da haka wa'annan rukunan gaba ɗaya dole sai mutum ya yi imani da su sannan zai yi imani da ƙaddara. Duk wanda bai yi imani da ɗaya daga ciki ba, to imanin shi da ƙaddara bai yi ba. Da haka Allah ya ce inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar. Komai mun halicce shi ne da ƙaddara. Wama amruna illa wahidatun kalamhim bil basar. Allah ya ce al'amarinmu ba wani abu ba ne face al'amari ne guda ɗaya. Al'amari ne guda ɗaya kalamhim bil basar, kaman kyafta ido. Duk abin da muka ga dama kaman kyafta ido haka zai faru. Shi yasa suka ce ma'anar wahidatan a nan ana nufin kalimatun wahida. Al'amarinmu ba wani abu ba ne face kalma ɗaya kawai. Ita ce kalmar innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun. Ita ce illa wahidatun. Al'amarinmu ba wani abu ba ne face kalma ɗaya kawai. Mu ce ma abun kun, ya kasance kawai, sai ya kasance. Da Allah ya ce kaza ya faru, zai faru. Da Allah ya ce kaza ya tsaya, zai tsaya. Da Allah ya ce kaza ya rayu, zai rayu. Da Allah ya ce kaza ya mutu, zai mutu. Innama amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun. Da haka wa ma amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Idza arada Allahu amran fa innama yaqulu lahu kun kalimatan fayakunu. Da haka kawai zai ce ma abu ya kasance ne, sai ya kasance. Babu wani abu da ya isa ya ja da Allah a halittu gaba ɗaya. Allah ya ce yayi, ya kasance, ya ƙi kasancewa, ko kada ya kasance, ya kasance. A al'amarin Allah kalimatun wahida, kalma ɗaya ce kawai, ya ce ma abu ya kasance, sai al'amarin ya kasance. Da haka Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da cewa komai shi ya ƙaddara, kuma komai ce mai yake yi kawai ya kasance, sai ya kasance ba tare da wata wahala ba. Shi yasa sai ya kamanta shi da kalamhin bil basar, kaman kyafta ido ne kawai. Shi yasa al'amarin alƙiyama ma gaba ɗaya da hisabin da komai da komai, Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari aw huwa aqrab. Al'amarin alƙiyaman kaman kyaftawar ido ne, sai ce kai bai ma kai kyaftawar ido ba. In akwai abin da bai kai kyaftawar ido, ya fi kyaftawar ido sauri, to bai kai kyaftawar ido ba. Da haka cewa ne abu ya kasance, Kawai ya kasance, shikenan an gama. Da haka al'amarin Allah subhanahu wata'ala al'amari ne wanda yake mai girma, al'amari ne wanda yake babu wasa a cikin shi. Al'amarin Allah ya wuce wasa, al'amarin Allah ya wuce yadda ɗan adam yake tunani. Da haka kawai Allah shine Allah, shine abin da mutum zai ƙudirce, ya yadda da shi, ya miƙa wuya da al'amarin Allah gaba ɗaya. Wannan shine abin da zai ba shi kuɓuta duniya da lahira. Amma al'amarin Allah ba a ja da al'amarin Allah, ba a musu da al'amarin Allah. Allah al'amarin shi bi kawai ake yi, yadda kawai ake yi, a miƙa wuya. Wannan shine musuluncin, shine addini.
ولقد أهلكنا أشياعكم فهل من مدكر. وكل شيء فعلوه في الزبر وكل صغير وكبير مستطر.
Na'am. Allah ya ce walaqad ahlakna ashya'akum fahal min muddakir. Allah ya ce haƙiƙa tabbas mun halakar da ashiya'akum, ma'ana ashbahakum, mun halakar da ire-irenku, ire-irenku mun halakar da su. Waɗansu malamai suka ce abin waɗanda ake magana da su a nan ana magana ne da su Ƙuraishawa, cewa mun halakar da ire-irenku su ne waɗancan ƙissoshin da aka ba mu a baya a cikin surar na al'ummomin da Allah ya halakar da su. Da haka ake ƙara faɗakar da su, ake ƙara jawo hankalinsu cewa walaƙad ahlakna ashiya'akum, haƙiƙa mun halakar da ire-irenku a baya. Fahal min muddakir, shin akwai wanda zai ɗauki darasi da izina a waɗannan mutanen da aka halakar a baya? Waɗansu kuma suka ce ana magana ne da al'umma gaba ɗaya, mana mun halakar da ire-irenku, duk wanda suke saba ma Allah, suke keta dokokin Allah, su sani Allah ya halakar da ire-irensu wanda suke aikata aiki irin aikin da suke aikatawa. Da haka Allah ya ce akwai wanda zai ɗauki darasi dangane da al'ummomin da aka halakar a baya, sai zama haddasu Ƙuraishawan su ma sun shiga cikin walaƙad ahlakna, waɗanda Allah ya halakar ɗin. An haɗa su da alu fir'aun da qaumi Nuh da qaumi Lut da Samud da Ad, duka suna cikin walaqad ahlakna ashiya'akum fa hal min muddakir. Da haka Allah yana ta maimaita mana fa hal min muddakir saboda a sake tabbatar mana da cewa waɗannan kissoshin da waɗannan labaran ba wai ana karanta mana su kawai don mu ji mu wuce ba ne, ana karanta mana su don mu ɗauki darasi, don mu ɗauki aya cewa Allah yana nan, shine Allah a wancan zamanin, kuma shine Allah a yanzu, kuma shine Allah har abada. Abin da yayi ma waɗancan ba wanda suka gagara su ma yayi musu, idan sun yi ma Allah abin da ya cancanta a yi musu wannan azabar. Da haka azabar na nan, Allahn kuma yana nan, laifuffukan kuma suna nan. Idan an aikata, Allah zai yi abin da ya ma waɗanda suka gabata. Shi yasa Allah yake maimaita mana wa in uttum udna, in kun dawo mu ma za mu dawo, in kun bari mu ma za mu bari. Da haka haka Allah ya wajabta ma kanshi, idan an saba mai ya saukar da azaba ya ladabtar da mutane, idan kuma an kame an tuba ya ɗauki azabar ya yafe ma mutane. Da haka wannan shine sunnar Allah a cikin halittu gaba ɗaya. Al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, Allah ya ɗauki alƙawarin ba zai halakar da al'ummar gaba ɗaya ba kamar yadda aka halakar da sauran al'ummomi, amma za a rinƙa saukar da azabobi da bala'o'i iri-iri a cikin al'umma domin ya zama wa'azi da darasi. Amma a saukar da ruwan tufana ya halakar da al'umma gaba ɗaya, wannan Allah ya ɗauke ma wannan al'ummar. A kifar da garin gaba ɗaya na al'ummar duka duniya, kamar yadda aka yi ma mutanen Annabi Lut wal mu'tafikatu ahwa da sauran al'ummomi, Allah ya ɗauke ma wannan al'ummar. Amma nau'o'in azaba, kamar yadda manzon Allah ya faɗa cewa akwai as-saif, idan aka kisa da zubar da jini, duka yana daga cikin nau'o'in azabar da Allah zai azabtar da wannan al'ummar da shi, cewa kuma in ya faru ba za a ɗauke shi ba, ya dinga ci gaba kenan. Da haka wannan duka nau'i ne daga cikin nau'o'in azaba. Haka akwai fari Wanda shi ma ba a ɗauke da wannan al'ummar ba, yunwa da talauci da Allah zai rinka jarrabar al'umma da shi saboda ayyuka na saƙo da laifi, wannan suna da yawa. Ballantana kuma in mun kalli rayuwarmu cewa babu wani aiki daga cikin ayyukan da mutanen da suka gabata Allah ya halakar da su suke yi wanda ba ma yi a cikin wannan al'ummar, wanda duka nau'o'in azabar sun cancanci abkuwa a cikin wannan al'ummar. Amma dai rahama ta Allah da tausayin Allah ya sanya azabar ta tsaya a wani ɓangare kaɗan na nau'in azabar a cikin al'umma. Ɗan talaucin da bai taka kara ya karya ba, kisa da kuma ta'addancin da bai taka kara ya karya ba, sai aka bar mu a iya ɗan nan ‘yan wannan nau'o'in azabar ‘yan kaɗan wanda ba su taka kara sun karya ba, ba kamar irin waɗancan al'ummomin ba da za a zo magarin gaba ɗaya, kana kallo iyayenka, ‘yan uwanka, ‘ya'yanka, ana ruwan azaba daga sama suna mutuwa a gabanka, ba yadda ka iya. Sai Allah ya sauƙaƙa mana nau'o'in azabar duk da irin saɓanmu da irin keta dokokin Allah da yin abin da muka ga dama da muke aikatawa. Da haka Allah ya ce walaƙad ahlakna ashiya'akum fa hal min muddakir. Sai Allah ya ce wa kullu shay'in, duk wani abu gaba ɗaya, fa'aluhu, wanda suka aikata, fi zubur, yana rubuce a cikin littafi. Anan waɗansu malamai suka ce wa kullu shay'in fa'aluhu dhamirin yana komawa zuwa ga su waɗannan Qurayshawan. Ana duk wani abu da suka aikata su sani fi zubur, yana rubuce a littafi. Waɗansu kuma suka ce a'a, ana maganar wa'yancan al'ummomin da suka gabata a baya, mutanen Annabi Nuhu da Samudawa da Adawa da mutanen Annabi Lutu da mutanen Fir'auna, duk abin da suka aikata yana nan a rubuce. Wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da suka aikata yana rubuce a littafi. Da haka Allah bai manta da abin da wa'yancan ma suka aikata ba na shekaru dubunnai da suka wuce, ballantana ku da kuke rayuwa yanzu. Ko kuma ya zama ku ɗin da ake magana a kan ku, ku ne wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, duk abin da suka aikata shi na ƙaryata manzon Allah da inkarin abin da manzon Allah ya zo da shi yana nan a rubuce fi zubur, a cikin littafi Allah ya rubuta. Shi yasa waɗansu malamai suka ce az-zubur a nan ana nufin littafin da yake hannun mala'iku wanda ake rubuta ayyukan bayi, wanda Allah maɗaukacin sarki ya tabbatar da cewa ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid wa inna alaykum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun. Suka ce wannan shine zubur ɗin da ake magana, takaddun mala'iku da suke rubuta komai. Kuma wannan shine abin da al-Imamu Ibn Kathir da Ibn Jarir da kuma Sheikh Muhammadu Al-Aminu Shanqiti suka rinjayar da cewa az-zubur a nan ana magana ne akan takaddun da suke hannun mala'iku, su ne wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur. Waɗansu malamai kuma suka ce a'a, abin da ake nufi a nan ana nufin lauhil mahfuz ne, tunda shi aka yi magana a baya, inna kulla shay'in khalaqnahu biqadar, ƙaddarar da Allah ya ƙaddara ya rubuta tana lauhin mahfuz. To dan haka a nan wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur, suka ce duk abin da suka aikata yana nan a rubuce a lauhil mahfuz. Da haka wannan shine zubur ɗin da ake nufi. Amma dai da yawa malamai sun rinjayar da cewa wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur ana nufin takaddun da suke hannun mala'iku. Shi yasa a nan Allah ya ce wa kullu sagirin wa kabirin mustatar, duk wani abu ƙarami da babba mustatarun yana rubuce, ba abin da ba a rubuta ba. Suka ce to wannan zai yi daidai da faɗin Allah maɗaukacin sarki wa wajadu ma amilu hadiran wala yadhlimu rabbuka ahada, ko kuma faɗin Allah maɗaukacin sarki wa yaquluna ya wailatana ma li hadha alkitab la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Idan aka kawo takaddun na mala'iku aka ba mutum ya gani, Zai rinka cewa kai cona, mali hadhal kitab, wannan wani irin littafi ne, la yughadiru saghiratan wala kabiratan, baya barin abu komi kankantar shi komi girman shi sai ya rubuta. Suka ce to shine wa kullu saghirin wa kabirin mustatar, ana nufin kowane abu ƙarami da mutum ya aikata da kowane abu babba da mutum ya aikata yana nan mustatar a rubuce. Al-Imamu Ibn al-Qayyim ya rawaito daga Abu Ishaq al-Isfira'ini ya ce yana cewa wannan wa kullu saghirin wa kabirin mustatar din ana nufin kitabatun qabla al-fi'li wa kitabatun ba'da al-fi'l, rubutu ne rubutacce kafin sa aikata. Wannan shine wanne kenan? Shine wanda yake rubuta a lauhil mahfuz kafin mutum ya aikata, dama akwai a rubuce, shine kitabatun qabla al-fi'l. Yace wa kitabatun ba'da al-fi'l, da kuma rubutu bayan aikatawa, wanda shine mala'iku suke rubutawa. Duk abin da ka aikata da abin da ka faɗa suna rubutawa, shine kitabatun ba'da al-fi'l. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce wannan shine yafi zama mafi inganci, ya zama wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar ya shafi duka rubutun guda biyu, rubutun lauhil mahfuz da kuma rubutun mala'iku da suke rubutawa, domin dukansu za a zo da su ranar alƙiyama. Wancan yana rubuce, Allah ya riga ya rubuta, wannan kuma za a zo da shi a matsayin abin da mutane suka aikata, abin da suka aikata a rayuwarsu ta duniya, wanda aka sa masu gadi na mala'iku kiraman katibin suka rubuta duk abin da mutum ya aikata. Shine wa kullu shay'in fa'aluhu fi zubur wa kullu sagirin wa kabirin mustatar. Wannan ma nau'i ne na gargaɗi Allah yake yi, gargaɗi ne Allah yake yi, ma'ana kowa yayi abin da ya ga dama, duk abin da zaka yi dai yana nan a rubuce. Allah ba zai manta ba, la yadhillu rabbi wala yansa, Allah bai mantuwa, yana sane da duk abin da kai. Sannan bayan haka gashi a rubuce a lauhil mahfuz, sannan kuma gashi a rubuce a takaddun da mala'iku suke rubutawa. Yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min khairin muhdara wa ma amilat min su'in tawaddu law anna bainaha wa bainahu amadan ba'ida. Ranar da kowace rai za ta zo ta ga abin da ta aikata na alkhairi muhdaran, an halarto da shi, gashi tana kallo. Za kuma ta ga duk abin da ta aikata na sharri, shi ma gashi muhdaran, an halarto da shi. Sai dai nadama kawai a ranar da nadama ba za ta yi amfani ba. Da haka wannan gargaɗi ne Allah yake yi, kowa ya san duk abin da yake aikatawa, ƙarami da babba, za a zo da shi ranar alƙiyama, sannan za a sa shi a kan sikeli, sikelin da faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara wa man ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Ko da gwargwadon ƙwayar zarra aka ɗora na kiyashi akan sikelin, zai nuna nauyin shi. Da haka babu wani abu da za a tauye ma mutum na nauyi. Da haka za a zo da au wal waznu yawma idhin al haqq, faman thaqulat mawazinuhu fa ulaika humul muflihun, wa man khaffat mawazinuhu fa ulaika alladhina khasiru anfusahum. Da haka ko dai mutum ya zama cikin waɗanda suka rabauta, ko kuma ya zama cikin waɗanda suka yi asara gwargwadon abin da ya aikata na ayyukan alkhairi. Illa dai abin da Allah yake faɗakar da mu shine komai yana nan a ƙididdige, komai yana nan a tabbace.
إن المتقين في جنات ونهر في مقعد صدق عند مليك مقتدر.
Allah maɗaukacin sarki sai ya rufe mana da gaba ta ƙarshe a cikin wannan surar na bayani akan masu taƙawa. Saboda surar akwai tsoratarwa, akwai firgitarwa, akwai tada hankali dangane da azabar Allah subhanahu wata'ala. To sunnar Allah a cikin Alƙur'ani, duk lokacin da aka zo da wani abu na firgita da tashin hankali, sai a kawo abin da zai ba da natsuwa Da kwanciyar hankali dangane da waɗanda suke da imani suka bi dokokin Allah subhanahu wata'ala. Da haka Allah ya ce innal muttaqin, lallai masu taƙawa, waɗanda in Allah ya ce a yi suna yi, idan ya ce a bari suna bari, wanda shine taƙawa ɗin. Fi'lul awamiri wajtinabin nawahi. In Allah ya ce a yi ka yi, ka bari ka bari, to wannan ka zama mai taƙawa kenan, ka kare kanka daga azabar Allah. Da haka Allah ya ce lallai masu taƙawa fi jannatin, suna cikin aljannatai, suna cikin aljanna, wa nahar, kuma suna cikin koguna. Anan sai aka kawo ismul mufrad, amma ana nufin jinsi, ma'ana da jinsin koguna, domin Allah ya faɗa mana ba kogi guda ɗaya ba ne a cikin aljanna. Fiha anharun min ma'in ghairi asin, wa anharun min labanin lam yataghayyar ta'amu, wa anharun min khamrin ladhatin lisharibin, wa anharun min asalin musaffa. Da haka Allah ya ce fi wa nahar, suna cikin aljanna da jinsin koguna na ruwa iri-iri. Da yawa ana ambatan aljanna kuma ana ambatan ruwa, ana ambatan ruwa a cikin aljanna ɗin. Idan an ce aljanna, abin da yake kawowa na cikin aljanna na zahiri shine shuke-shuke, lambu wanda yake ɗauke da shuke-shuke iri-iri. Kenan akwai duk wani nau'i na shuke-shuke wanda yake mai ban sha'awa, wanda ido idan ya gani zai ji daɗi. Amma me yasa ake haɗawa da ruwa? Ana haɗawa da ruwa saboda tabbacin waɗannan shuke-shuken da suke ciki. Domin duk inda ruwa yake, to ganyen wurin baya bushewa, ba a rasa kore da kyan wannan shukar za ta fito a irin yadda take, ba za a samu matsala ba. Da haka sai a yi maganar ruwa idan an yi maganar aljanna. Sannan ana maganar ruwa saboda ruwa yana daga cikin ni'imomi masu daɗin gani. Anhar ake faɗa, kogi wanda yake yana gudana. Shi yasa da yawan an yi magana za a ce tajri min tahtiha al-anhar, kogi na gudana. Ka zauna kawai kana kallon ruwa, ni'ima ne. Sannan ka ga yana gudana yana tafiya, ni'ima ne. Sannan ka rinka ganin halittun da suke cikin ruwan, shi ma ni'ima ne. Sannan ka rinka jin sautin ruwan, ƙara ruwa yana zuba yana tafiya, shi ma ni'ima ce. Shi yasa in an ambaci aljanna da ruwa, yake nuna ma duk wani nau'in ni'ima akwai. Idanka yana ganin ni'ima, kunnanka yana jin ni'ima, sannan hancinka yana shaƙar ni'ima, domin aljanna ce ake ce wadda take ɗauke da furanni iri-iri, wanda ƙanshi iri-iri kana ji a ciki. Da haka ni'ima ce ta kowane ɓangare na jikin mutum. Sannan ni'ima ce a jikin ɗan adam, fatar mutum ɗin, saboda iskar da take bugawa wadda take haɗe da korayen shuke-shuke da ruwa mai gudana, ita kanta iskar ta taɓa jikinka ni'ima ne. Da haka Allah ya ce fi jannatin wa nahar, ‘yan aljanna suna cikin, ‘yan masu taƙawa suna cikin aljanna kuma suna cikin ƙoramu wayanda suke masu gudana. Sai Allah ya ce fi maq'adi sidiqin, suna wani wurin zama, shine maq'ad, wurin zama ne, maq'ad sidiqin, wurin zaman gaske. Ana yin amfani da sidiqin a abu a tabbatar da shi saboda nuna kyan abin da kamalar shi. Kyan abu da kamalar abu shine ake haɗa shi da sidiqin a magana a Larabci. Za a ce hadha sadiqu sidiqin, wannan abokin gaske ne, ma'ana kyakkyawan aboki ne mai cikakken mu'amala tsakanin shi da abokin shi. Za a ce hadha markabu sidiqin, wannan abin hawan gaske ne, ma'ana abin hawa ne mai kyau wanda bai da matsala, ba shi da wata matsala da yake ba mai hawan shi. Shine ake haɗa kalmar sidiqin da shi a Larabci. Shi yasa za a ce ƙaulu sidqin, maganar gaske, ma'ana magana ce wadda take mai kyau, magana ce wadda take kammalalliyar magana, ba na ƙasa a cikinta.
Shi yasa za a ce mudkhala sidqin wa mukhraja sidqin, duka wannan yana nuna kyan abu da kuma kamalar abu. Shi yasa a nan da aka ce maq'ad sidqin, suna wani mazauni na gaske, ma'ana wurin zama ne wanda yake kammalalle mai ƙololuwar kyau, wanda shine aljanna. Waɗansu malamai kuma suka ce maq'ad sidiqin ɗin a nan ba aljanna mujarradin aljanna ake nufi ba, ana nufin a aljanna ɗin wani mazauni na musamman a cikin aljanna shine maq'ad sidiqin ɗin. Saboda al-Imamu Ahmad ibn Hanbal ya rawaito hadisi a cikin Musnad da Imamu Muslim, hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake cewa innal muqsitina ala manabiri min nurin yawmal qiyama an yaminir Rahman wa kilta yadayhi yamin. Manzon Allah ya ce masu adalci a cikin mutane, duk wanda ya sifanti da sifar adalci, za a sanya musu waɗansu mimbari, mimbarori a fadar Allah subhanahu wata'ala, a ɓangaren dama na Allah subhanahu wata'ala. Ya ce za a sa musu wannan mimbaran, a zo a zaunar da su akan waɗannan manabir ɗin. Da haka waɗansu malamai suka ce wannan shine maq'ada sidiqin, suna fi maq'ada sidiqin. Shi yasa Allah ya ce inda malikin muqtadir, a wurin mai mulki sannan kuma mai ƙudura mai iko, shine Allah subhanahu wata'ala. Ma'ana za a kai su fadar Allah, a yi musu mimbari na musamman, a zaunar da su a wannan mimbarin. Da haka Allah ya yabe su da cewa innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Shi yasa a hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya sifanta su wane ne almuqsituna din, ya ce alladhina ya'diluna fi hukmihim wa ahlihim wama walu, su ne waɗanda suke adalci a hukuncinsu. In dai za su yi hukunci, adalci za su yi. Yayya da jin haushi ba sa sa su yi ma mutum ƙazafi, ba sa sa su faɗi abin da mutum bai aikata ba, ba sa sa su faɗi mummunan abu akan mutum su ƙirƙira. Adalci a wurin hukunci, za su faɗi abin da yake shine daidai, shine gaskiya, ko da maƙiyinsu ne. Kamar yadda Allah maɗaukacin sarki yake cewa wala yajrimannakum shana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Zaluncin mutane kada ya sa ku ƙi musu adalci. Allah ya ce ko sun zalunce ku, ku yi musu adalci. Wannan shine taqwa, shine innal muttaqina din a nan. Kinan mutum yana so ya shiga cikin innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir, sai ya zama mai adalci a cikin al'amuran shi gaba ɗaya. Yana yi ma kowa adalci. Iyayya ba ta sa ya faɗi mummunan al'amari akan mutum. Soyayya ba ta sa ya faɗi abin da ba haka ba akan mutum, ya rufe ido akan aibin shi, ya ƙi faɗa mai gaskiya. Zai yi adalci a duk abin da zai yi. Shine allazina ya'diluna fi hukmihim. Sai manzo Allah ya ce wa ahlihim, kuma suna yin adalci a iyalansu. Akwai wanda zai yi adalci a al'amuran shi kowanne, amma bai da adalci a iyalan shi. Bai iya sauke nauyin da Allah ya ɗora mai akan iyalan shi. Bai iya ciyar da su, bai iya tufatantar da su, bai iya ba su wurin zama, bai iya tarbiyyantar da su tarbiyyar da Allah ya ce a tarbiyyantar da su. Ba shi da wannan adalcin a wannan babin. Wannan ba zai shiga cikin innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin inda malikin muqtadir. Daka waɗannan mimbarorin sai dai ya ga wasu akai, saboda bai da adalci a iyalan shi. Yana da mata baya musu adalci, yana cutar haƙƙin waccan akan haƙƙin wannan, yana tsallakewa ya fita titi ya je shi yayi abin da yake so, su kuma ya bar su da wahala ta rayuwa. Wannan bai da adalci a cikin iyalan shi, ba zai shiga cikin innal muqsitina ala manabira min nur ba.
Haka duk wani abu wanda ya shafi adalci da haƙƙi na iyali, in baya iya saukewa, to ya fitar da kanshi daga cikin wannan matakin. Haka manzon Allah ya ce wa ma walu, da kuma abin da aka ɗora musu na nauyi. Duk wani nauyi da aka ɗora musu za su yi adalci a kai, ba za su yi zalunci ba. Ba za a ɗauke shi ƙwadago ya rinka cutar wanda ya ɗauke shi aiki ba. Ba za a ɗauke shi ba shi aiki ya siyo kayan aiki ya ƙara kuɗin aiki ba. Duk wani abu da aka ɗora mai na amana ba zai yi ha'inci a ciki ba, zai yi adalci a cikin wannan al'amarin. To wanda suka tsallake waɗannan abubuwan, manzo Allah ya ce su ne za su samu kansu alama nabira min nur. Za su samu kansu akan waɗannan mimbarorin na haske. Mimbari ne za a yi na haske a fadar Allah, a ɗora su a kai ranar alƙiyama. Da haka suka ce su ake nufi da fi maq'adi sidiqin inda malikin muqtadir. Shi yasa a nan Allah ya ce inda, a wurin almalik. Wane ne almalik? Shine Allah. Almalik shine almaliku. Sai aka kawo da sigar mubalaga, wanda ya kai matuƙa a wurin mulki, wanda mulkin shi ya kai ƙololuwa, ya kai matuƙa. Sannan muqtadir, mai iko ne akan komai, yana da ƙudura akan komai. Duk abin da ya ce zai yi, zai yi. Duk abin da ya ce zai yiwu, zai yiwu. Duk abin da ya ce ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Shine al-muqtadir, wanda yake da iko da dama akan komai, kuma yake da iko da dama akan kowa. In ya ce kai numfashi yanzu, sai kai. In ya ce numfashin ya tsaya yanzu, sai ya tsaya. In ya ce jini ya gudana a jikinka, ya ci gaba da gudana. In ya ce jinin ya tsaya yanzu, ya tsaya. Shine al-muqtadir, shine mai iko, mai dama akan komai. In ya ce a ci gaba da rayuwa, a rayu. In ya ce a mutu, a mutu. In ya ce alƙiyama ta tsaya, ta tsaya yanzu, ba wanda ya isa ya canza. In ya ce a yi ruwa, a yi. In ya ce a yi zafi, a yi. In ya ce a yi sanyi, a yi. Wannan shine malikin muqtadir, shine mai mulki kuma mai ƙudura, wanda ba wani mai mulki irin mulkin Allah, ba wani mai ƙudura irin ƙudurar Allah subhanahu wata'ala. Da aka yardarka da cewa Allah malik ne muqtadir yana wajabta maka ka kaɗaita Allah da bauta, ka bi dokokin Allah. In ya ce ayi, ayi. In ya ce a bari, a bari. Shine kawai kuɓuta, shine kawai zaman lafiyarka da Allah. In ya ga dama ya bakka ka yi abin da kake so a rayuwa, idan ya tashi kama ka kuma, yayi maka kamun azizun muqtadir. Da haka Allah maɗaukakin sarki haka yake. In ya ga dama kuma yayi ta kama ka tun a nan ɗin, ka yi ya damƙe ka, ya azabtar da kai. In ya ga dama kuma ya maka istidraji, kai ta yi, ku haɗu a ranar da za a koma zuwa ga Allah, wanda shine mafi munin kamu da Allah zai yi ma bawa. Da haka Allah maɗaukakin sarki ya faɗa mana makomar masu taƙawa saboda ya kwantar mana da hankali, ya nuna mana cewa idan muna so mu kuɓuta daga waɗancan bala'o'in da muka ji a baya, shine mu zama masu taƙawa, mu koma ga Allah, to Allah zai amintar da mu daga tsoro, zai kuma ciyar da mu daga yunwa, zai kuɓutar da mu daga bala'o'in da muke ciki, ya sama mana aminci da zaman lafiya. Da haka a taƙaice wannan shine kaɗan daga cikin abin da wannan sura mai albarka ta ƙunsa. Muna fata Allah Maɗaukakin sarki ya fahimtar da mu Alƙur'ani. Bala'o'in da muke ciki a wannan ƙasa, Allah Maɗaukakin sarki ya yaye mana, Allah ya kuɓutar da mu. Waɗanda suke cikin bala'o'i daban-daban, musamman waɗanda suke bala'o'i na hannun waɗannan 'yan ta'adda, Allah Maɗaukakin sarki ya san su, ya fi mu sanin su, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su. Akwai baiwa Allah da aka ce sun je kai kayan marayu, su ma a hanya ɓarayi sun kama su, sun tafi da su, da ita da ‘yarta, sun je su kai ma marayu taimako a ƙauye, a hanya ɓarayin sun kama su. Da sauran mutane daban-daban wanda ba su da iyaka, waɗanda suke hannun 'yan ta'adda, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su.
Wayanda suke cikin hali na kunci na rayuwa, Allah maɗaukacin sarki ya yaye musu. Bala'in da muke ciki a wannan ƙasa, Allah maɗaukacin sarki shi kaɗai zai iya magance shi, kuma shi ya san hanyar da zai magance. Allah, muna tawassuli da Ƙur'ani da muka karanta a wannan watan, muna tawassuli da ibadojin da muke yi a wannan watan. Allah ka yaye mana waɗannan bala'o'i, ka yi mana maganin waɗannan musibu. Allah maɗaukacin sarki ka dawo da mu hanya madaidaiciya, ka ba mu ikon tuba da gyarawa. Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka ɗora su a hanya madaidaiciya. Kwanakin da suka rage a wannan wata mai albarka, Allah maɗaukacin sarki ka ba mu ikon raya su da aikata ayyukan da kake so ka yarda a ciki. Waɗanda suke fama da rashin lafiya a cikinmu, Allah maɗaukacin sarki ya yaye musu, ya ba su lafiya, ya gaggauta musu lafiya mai ingantacciya. Waɗanda kuma suke cikin lafiyar, Allah maɗaukacin sarki ya kare mana lafiyarmu, ya inganta mana lafiyarmu, ya sanya mu mu bauta ma Allah da lafiyar da Allah maɗaukacin sarki ya ba mu. Waɗanda suke cikin hali na damuwa iri-iri, waɗanda muka sani da waɗanda ba mu sani ba, Allah ya yaye musu damuwar da suke ciki, ya canza musu da farin ciki da yalwar zuciya. Allah maɗaukacin sarki ya inganta mana tarbiyyar mu da tarbiyyar 'ya'yanmu. Allah maɗaukacin sarki ya yaye mana wannan mummunan rashin tarbiyya da bala'o'i da muke samun kanmu a ciki. Allah ya yaye mana. Iyaye da Allah ya ɗora musu wannan alhakin, Allah ya ba su ikon sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora musu, ya ba su ikon sanin wannan wajibin da Allah ya ɗora musu, kuma ya ba su ikon yin aiki tuƙuru domin sauke wannan nauyin da Allah ya ɗora musu. Allah ya shiryar da mu gaba ɗaya, ya shiryar da shugabanninmu, ya ɗora mu akan hanya ta daidai gaba ɗaya. Allah ya ba mu ikon sauke abin da Allah ya ɗora mana a wannan wata mai alfarma da sauran watanni da za su zo ga a nan gaba. Allah muke roƙo ya amsa mana ayyukanmu a wannan wata mai alfarma, kuma Allah muke roƙo ya kai mu wata na gaba cikin lafiya da imani, ya tsare mana lafiyarmu da imaninmu da addininmu gaba ɗaya, ya ɗaukaka musulunci da musulmi, ya ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Abinda muke fuskanta a wannan ƙasa tamu na zaɓuɓɓuka, Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan zaɓuɓɓukan su zama alkhairi a gare mu. Duk abin da ake tunani na musiba da bala'o'i, Allah ya kawar da shi. Allah ya tabbatar da alkhairi, ya yi mana zaɓi na alkhairi a cikin al'ummar da muke da su. Allah ya mana zaɓi na alkhairi, ya tabbatar mana da abin da zai zama shine alkhairi gare mu da addininmu da kuma duniyar mu gaba ɗaya, ya zaunar da mu lafiya. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahma. Allahumma dhakkirna minhu ma nasina وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وانصر عبادك المجاهدين برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين.